Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa a wannan shiri na Musayar Basira. Muna tattaunawa tare da Farfesa Salisu Shehu, shugaban tsangayar ci gaba da karatu na Jami'ar Bayero da ke Kano. Kuma muna tattaunawa akan ilimin jami'a a jami'o'inmu, musamman da jami'o'i a Najeriya. Farfesa ya mana bayani a makon da ya gabata, kuma mun kai har gurin da yake bayanin yawan masu buƙatar shiga jami'a da kuma ƙarancin gurbi da ake da shi na shiga jami'a ɗin. To insha Allahu yau za mu ɗora akan wani tattaunawa da muke tare da Farfesa Salisu Shehu. Farfesa, barka da dawowa.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Alaikum salam wa rahmatullah. Farfesa, kana mana bayanin cewa akwai masu buƙatar shiga jami'a suna da yawa, kuma masu cin jarabawa shiga jami'an ma ba su kai yan kan dan kace miliyan 1 da wani abu ne. To amma masu cin jarabawa ba su ma kai
Masu samu.
Masu samun shiga. Masu samun shiga jami'a.
Akan samu masu cin jarabawar su samu dukkan sakamakon da ake buƙata, sukan kai kusa da miliyan ko sama da miliyan.
Wato duk sun cika sharuɗa.
Eh, amma in ka ɗauki waɗanda suka zauna suka rubuta jarabawar gaba ɗaya, to waɗanda za su shiga jami'a, in ka ɗauka dangane da waɗanda suka zauna suka rubuta jarabawar gaba ɗaya, ba sa wuce kashi 30 cikin 100. Kusan duk shekarun nan haka ake tafiya.
Farfesa, don
Hatta samar da waɗannan a shirin baya na yi bayanin yadda jami'o'in nan, yadda aka rinka kakkafa su har aka zo matakin yanzu ana samar da jami'o'i masu cin gashin kansu. Amma har zuwa yanzu ɗin nan da jami'o'i masu zaman kansu, har zuwa yanzu ɗin nan waɗanda suke samun shiga jami'a a yaranmu na Najeriya ba sa wuce kashi 30 cikin 100. Wannan shine yasa duk ƙasashen duniya inda ka je yanzu, kusan duk inda ka je a duniya, hatta sauran ƙasashen Afirka da ba su kai komi ba in ka kwatanta su da Najeriya, sai ka samu 'yan Najeriya da suke karatu. Misali,
saboda nasu gurabobin ba su ishe su ba.
Hatta ƙasar Ruwanda da yaƙi ya yi mata kaca-kaca, Akwai 'yan Najeriya suna zuwa karatu ƙasar Uganda, su Mozambique ɗin nan, su Malawi, ƙasashe waɗanda suke matalauta.
akwai 'yan Najeriya. Amma 'yan Najeriya
Eh, za ka je ka samu 'yan Najeriya. Kak kuma kai magana irin su Ghana, wanda wasu jami'o'in in ka je sai ka ɗauka ma wato misali a Kano kake ko a Katsina kake.
Saboda yawan 'yan Najeriya.
Eh, da sauransu.
Farfesa, me matakin
Eh, a to ai mu koma kan bayanin mu ai, saboda akwai wata gaba wanda suke bibiyan mu za su so su je da za a dire. Muna maganar yadda da ake, yadda abubuwa suke da sauƙi a da har aka zo lokacin da ake yanzu. Kaga muna maganar jarabawan mock, cewa jarabawa ce kawai ta gwaji. To a da in yaro ya zauna ya rubuta jarabawa, dama mock ana nufin kamar wato misali kwaikwayo, wato jarabawa ce ta kwaikwayo, ba a ce dai wasan kwaikwayo ba, Kwaikwayo.
amma jarabawar kwaikwayo.
To amma da wannan jarabawar, sau da yawa duk wanda ya ci wannan jarabawar ta kwaikwayo, To zai ci ta gasken.
to zai ci ta gasken.
To kuma lokacin abubuwa suna da sauƙi, da wannan sakamakon jarabawar mock ta kwaikwayon nan da ita ake shiga jami'a. Sai a ba ma yaro gurbi a jami'a, wato gurbi na wucin gadi, da jarabawarsa ta mock.
Wato in aka yi wannan
Akan in jarabawar gaskiya ta zo daidai da wannan, ko ya ci, ko da bai kai wannan ba, amma ya cika sharuɗa na samar da English misali, to shikenan sai ya ci gaba da karatunsa.
daidai da wannan, Ma'ana da in ya ci kamar yadda ya ci, eh.
In ko bai samu ba, sai wato ainihin misali ya bar jami'a.
To kuma wanda bai ci mock din ba fa, amma ya ci ta gaskiya?
A to a wanda bai ci mock ba dama ba zai samu gurbi ba. Wanda ya ci ta gaskiyar daga baya zai samu, zai iya samu, saboda ai akwai waɗanda suka ci mock ɗin kuma suka zo ba su ci ta gasken ba, za su bar jami'a.
Ana 'yan gyare-gyare daga baya.
Kaga sai a samu gibin da za a cike. Wanda da bai ci mock ɗin ba zai iya samun yadda zai shiga.
Haka ne.
To kaga yadda da abubuwa suke da sauƙi kenan, cewa da jarabawar mock ma ana iya shiga jami'a.
Sai tafiya ta yi tafiya, sai ya zama na ba aka janye maganar shiga jami'a da jarabawar mock, sai dai da ainihin wato jarabawa ta gaske. To shi ma wato da tafiya ta yi tafiya, a lokacin ana ɗaukar, ana ba wa mutum lamuni cewa to gashi kana da credit guda 5 amma babu English a ciki. English kuma Fardu ainin ne, ko ba haka ba?
dole ne.
A wani ma yajibu ne English a dai tsarin Najeriya.
Dole sai kana da turanci, amma kuma mutum bai ci ba.
Eh, bai ci ba. To a da can lokacin da abubuwa ba su da tsanani, akan ɗaga wa mutum kafa a yi masa lamuni cewa to kafin ka ƙare jami'a za ka yi jarabawa ka samu English ɗin nan a matsayin sharaɗi. Wasu jami'o'in kuma sai suka fitar da, kamar Jami'ar Bayero ta Kano, sai suka fitar da abin da suke kira remedial English. Wato za ka zo jami'a baka da credit ɗin nan a English, to amma ga tsarin koyar da turanci na shekara guda, ka shiga wannan tsarin.
Wanda jami'a ta gamsu idan mutum ya ci, to kawai ya iya turanci.
In mutum ya ci, Ya iya, to za a bashi certificate ta remedial English a matsayin English din Da bai ci ba a WAEC.
da bai ci ba.
To da wannan zai yi amfani har kuma wato ainihin misali wato ya gama jami'a. To da tafiya ta yi tafiya, sai jami'o'i da suke da irin wannan tsarin suka janye remedial English din, kawai ka kawo English. In ka kawo English kawai ka shiga, in ba za ka kawo ba, domin akwai masu English din da yawa A ƙasa.
Ka je ka nemo ta. a ƙasa.
Kaga babu adalci a ajiye wanda suke da English din a ƙasa, wannan kuma ba shi da English a ɗauke shi.
A ce Kaga magana yawa kenan ta masu nema ta fara tasowa.
Shi ne yasa ake Shi yasa nace maka duk sharuɗan suna nan tun usuli.
Kawai dai matakan ake sassautawa ko tsaurarawa.
Amma kawai akwai sassauci a can wancan lokacin saboda gogoriyar neman shiga Da sauransu.
Ba ta kai haka ba.
To daga baya kuma abubuwa suna tsananta, wato sai ana ƙara wato tsanantawa Matakan da sauransu, har aka zo wato misali halin da ake ciki yanzu na cewa to ba ma digirin farko ba, har digiri na biyu yanzu ana kwakwa, sai an koma sakandare.
matakan.
Mutum ya yi digiri fa, sai a koma sakandare a ga cewa ai bayi da credit a English, alhali watakila da ya yi wato misali remedial English nan ne, ko kuma in tsarin IJMB ya yi, akwai tsarin abin da ake kira basic English a IJMB.
Ya gama. Ya ci. Ya yi ta ya ci.
Basic English shine wanda izo baya da credit a English, in zai yi karatun IJMB ne, akwai basic English da basic mathematics. Waɗannan basic English da basic mathematics suna zama a matsayin English ɗinsa da bai ci ba a sakandare.
To idan da wannan
Amma yanzu duk ba a karɓan wannan.
Dole sai ya je ya yi wannan jarabawa. Kuma duk yawan masu buƙatar ne ya jawo haka.
Kwarai da gaske. To amma to a yanzu dai in za mu dawo kan karatun namu, a yanzu halin da ake ciki, ta wasu hanyoyi ne ake samun shigowa karatu a jami'a? Sai in ce maka hanyoyin dai suna nan ba su canza ba, amma hanya biyu ce tabbatacciya, hanyoyi biyu ne kawai. Amma waɗansu hanyoyi biyun nan ma a jihohinmu na arewa ne har yanzu suke nan. A jihohin kudu suna nan ɗin, amma mu a wajenmu ya fi ƙarfi. Hanya ta farko ita ce hanyar JAMB. Yaro yi jarabawar JAMB wacce ake ce mata UTME. Ka fahimta ko?
Na'am.
Universities and Tertiary Matriculation Examination.
Wato
Jarabawar JAMB.
Jarabawar shiga jami'o'i da sauran manyan makarantu.
Jarabawar dai shiga jami'o'i Ita kuma wannan jarabawar JAMB ana yin ta ne bayan yaro ya kare secondary school, ya kare makarantar secondary.
Da mutum ya gama secondary school, a nan ne ya cancanci
In yana so ya shiga jami'a, to sai ya yi wannan jarabawar.
Ƙari akan makarantar secondary da ya kammala.
Kuma dole ne in ya yi JAMB ɗin, ko da ya ci JAMB ɗin, to sai ya cika wasu sharuɗa a jarabawarsa ta sakandare. Sharaɗin ko shine dole ba zai samu shiga jami'a ba ko da JAMB ɗin nan, inda yaro zai ci 100% a kowace fefa, fefofi huɗu ake rubutawa a JAMB. To inda yaro zai ci kowace fefa a combination ɗinsa, wato fannonin da shi ya zaɓa, shine combination.
To akwai waɗansu Da ake rubutawa
Misali, misali a ce yaro zai yana so ya karanta likita, yana so ya zama likita, ko tana so ta zama likitiya, to zai ɗauki English da mathematics, wannan wajibi ne.
An zan mutum zai
A jarabawar JAMB, ka fahimta? Zai ɗauko English, sorry, English kawai.
Shi dole ne.
Shi dole ne.
Sauran ukun kuma fa?
Sauran uku, in medicine mutum yaro yake so ya yi, sai ya ɗauko physics da chemistry da biology ya hada da English. Kaga subject huɗu kenan.
Dole sai su?
Maddodi huɗu a dole sai su. In dai medicine, in dai likita zaka zama, combination ɗinka dole biology, chemistry, physics da English.
Duk wayannan darussa ne da aka koyar da su dama tun a
Na so nuna maka inda yaro zai zo yana da English da biology da chemistry da geography, ba zai samu medicine ba.
da Hausa To, da geography. Saboda ya rasa ɗaya daga cikin ginshiƙan nan guda.
Ko kuma ya zo yana da chemistry da physics, yana da agric science, ba za a ba shi medicine ba. Ko kuma ya zo yana da chemistry da biology, physics da biology, yana da wata abin nan ko abin nan health science, ka fahimta?
Na'am.
Ba za a ba shi medicine ba.
Dole sai ya haɗa waɗannan.
Wannan biology, chemistry, physics da English. To da yaro zai zo ya rubuta wa'annan a JAMB guda hudun, kowane subject ya ci 100, ba 400 kenan gaba ɗaya ba?
Na'am.
To dole kuma a sakandare sai ya samu akalla credit 5. Kuma credit 5 din dole akwai mathematics, chemistry, physics da biology.
English fa?
Da kuma English wajibi ne.
Na'am.
Sannan kuma da mathematics ma wajibi ne a sakandare.
Wato dole sai mutum ya ci English, Turanci, ya ci mathematics, lissafi, da kuma waɗansu ƙari uku wanda ka faɗa.
E, ƙari uku nan kuma waɗannan biology, chemistry, physics, amma fa in Likita zai yi.
likita zai yi. ko Likita za ta yi.
In engineering zai yi, ana ɗaga kafa, ba sai yana da biology ba, amma mathematics kuma anan fi wajibi ne. Mathematics, lissafi kuma anan wajibi ne. Biology ne kawai ba wajibi ba, amma chemistry fardo ainin ne.
Dole mutum ya yi.
Physics ita ce ma kakar engineering, ka sani.
Haka ne.
Sai kuma lissafi, ita kuma ita ce wato misali kanwa. Lissafi ai shine kanwa uwar gami a dai ilimin kimiyya. Ka san ana ce mata the queen of sciences.
Haka.
Ita shi lissafi. Ko ba haka ba?
Haka.
To in dai za ka yi engineering ko abin da ya shafi duk abin da ike kama da engineering, kamar wato misali su architecture, environmental science, information technology, computer science, wane ne waye da sauransu, dole ne ya zan kana da mathematics.
Wato wannan abin da ya shafi ke da yake kasan darasan da ake yi suna da yawa.
Lissafi. Ƙwarai da gaske.
Amma akwai inda lissafi ba, don na ga ɗin nan ka ce lissafi dole ne a kowanne. Akwai ɓangaren da shi lissafi ba dole ba ne ko English
Akwai ɓangaren da lissafi ba dole ba ne. Kamar misali in mutum zai yi abin da ake kira fannonin da ake kira wato nazarin zamantakewan rayuwar dan adam, social sciences.
Misali mutum zai yi wani abu.
Ko kuma zai yi abin da ake kira fasaha, wato fannin arts. Kamar misali mutum zai karanta English, ko zai karanta history, tarihi, ko zai karanta Islamic studies, ko zai karanta Arabic, ko zai karanta French.
To duk wayannan ba dole sai ya ci lissafi ba.
Amma Turanci wajibi ne. Ko Arabic zaka karanta a Najeriya, Turanci wajibi ne.
Kuma shi Arabic din ba wajibi bane?
Na gaya maka Ko Arabic mutum zai yi digiri a Arabic, to wajibi ne sai ya ci Turanci.
Saboda da Turanci ake koyarwa kenan.
Ko ma ba da Turanci ba ne ake koyarwa, dole dai sai ya ci credit a Turanci.
Haka dokar take.
Wannan doka ce, ka'ida ce a ƙasar.
To kaga mutum ya ci wayannan
To bari kai ka haka in mutum zai karanta sociology, wato ilimin zamantakewar dan adam, ko psychology, sanin halayyar dan adam, ko kuma wato ainihin misali political science, sanin siyasa, kimiyyar siyasa.
Dan adam.
To irin waɗannan fannonin mathematics, wato lissafi, ba wajibi ba ne. Amma a nan a fannonin irin wannan ɗin akwai economics, to wannan wajibi ne sai mutum yana da credit a mathematics.
Ko mutum zai karanta Arabic?
A banda Arabic, mathematics, lissafi muke magana.
To lissafi ake magana.
Eh.
Haka.
Lissafi wajibi ne in zaka karanta economics ko zaka karanta accounting.
To duk da cewa shi ba ɓangaren kimiyya ba ne, sai likita su injiniya, amma tunda lissafi ne
Akwai lissafi ne a wayannan fannonin.
Dole sai da mathematics.
Dole sai da mathematics. Dole sai da mathematics. To mu koma kan JAMB. Wajibi ne Wato ka'ida ta farko, in yaro zai shigo jarabawa, zai shigo jami'a ta hanyar JAMB, ka'ida ta farko ita ce sai ya samu credit 5. A 5 ɗin nan kuma dole da English, kowane fanni zai karanta dole da English.
In wanda kuma sai da maths ne, dole sai da mathematics.
Dole sai da Maths. Wannan shine ka'ida ta farko, kana ji?
Na'am.
To amma ba ka'ida ce da wajibi a cika ta kafin a yi jarabawar ba. Ka gane bambancin?
A'a.
Wato in yaro ya zo zai yi jarabawar JAMB, ba za a ce sai ya cika ka'idar ya samu credit 5 ba.
To, zai jarabawar.
Zai iya yin jarabawarsa. To amma lokacin da jarabawar ta fito, in ya zo zai yi applying, zai nemi gurbi a jami'a, wanda dama ana domin saboda akan zo gabar yin jarabawar, yara ba su ma riga ya san rubuta jarabawar ta sakandaren ba.
Ta sakandaren ba. Wato ba dai dole sai sun zo a jere ba. Duk mutum da Abin da yake da muhimmanci ya haɗa su duka.
Ba dole sai sun zo a jere ba. Eh, ka fahimta ko? To don haka in mutum ya samu JAMB, to ya zo abinan sakandare, WAEC ko NECO, dole ya samu credit 5. In yana da ƙasa da credit 5, To ba za ma a kalle shi a jami'a ba.
To ban da shi.
Ka fahimta ko?
Na'am.
To kamar yadda nake mu sake komawa baya, an yi maganar yadda ake tsaurara hanyoyin shiga jami'a saboda ƙarin wato masu neman shiga ɗin. Da can in yaro ya yi jarabawarsa ta sakandare, ya zo ya yi jarabawarsa ta JAMB, ya samu yadda ake so, kai tsaye kawai zai samu shiga jami'a. To da abubuwa suka ƙara tsauri, sai jami'o'in suka fito da abin da ake kira da post UTME ko kuma post JAMB, mawara aljam, ko ba haka ba?
Bayan an yi JAMB ɗin kuma da wata jarabawa.
Eh. To ita JAMB, hukumar jarabawar JAMB ta ƙasa baki ɗaya, ita take shirya jarabawar JAMB ga ƙasa baki ɗaya, kamar NECO da WAEC suke shirya jarabawar sakandare ga ƙasa baki ɗaya.
Kuma duk doka ce ta yi kafa su.
Eh, duk doka ce ta kafa su.
Sai ka ci sakandare, sai ka ci JAMB ka shiga jami'a.
Eh.
To bayan an yi JAMB ɗin?
To bayan an yi JAMB ɗin, da abubuwa suka ƙara tsananta, sai jami'o'i ɗaya da ɗaya inda wato su kowace jami'a sai ta fito da kuma wata jarabawar da za ka zo da WAEC ɗinka ko NECO, ka zo da JAMB ɗinka, sannan kuma sai ka rubuta tasu jarabawar, ita ma sai ka ci
tukunna.
Tukunna ka samu shiga jami'a. Saboda abubuwa sun ƙara tsauri, sannan kuma ana samun rauni ga waɗanda suke zuwa daga sakandare ɗin. Don haka sai an ƙara sa wato rariya, An ƙara tankaɗewa, an ƙara tacewa da sauransu.
An tace.
To sai yaro ya ci wannan jarabawar ta post UTME kafin ya samu shiga jami'a.
Wato Farfesa, ma'ana dai duk waɗannan matakan da ake tsaurarawa, babban abin da ya haifar da su shine rashin wadatattun gurabobi a jami'o'in Najeriya.
Kwarai da gaske. Musamman shi mataki na ƙarshe wanda jami'o'i suka fitar, shi kan za ka iya cewa dalilai biyu ne suka haifar da su.
Na'am, na post JAMB kenan ko?
E, na post JAMB. Dalili na wato ƙarancin guraben, sannan kuma dalili na raunin karatun. Saboda kuma waɗansu dalilai suna faruwa. Daga cikin dalilan da suke faruwa akwai magudin jarabawa da ke faruwa, wanda wani zubin sai ka samu tun daga wato sakandare, jarabawa ta sakandare, WAEC ko NECO, Magudi aka yi, yaro ya samu ya ci.
Magudi aka yi aka ci.
Ko dai an sa wani ya ci ya yi masa jarabawar, ko kuma makarantar da suka shirya yadda aka yi magudin jarabawa, yara suke samun credit da yawa.
Ba dai ci ba ne bisa fahimtar yaro.
E, da sauransu. To sai kaga yaro ya zo university da credit kamar guda 9, duk maddodin da ya zauna ya samu credit, amma kuma sai kaga ba zai iya zuwa ko ina ba.
Kuma ya yi JAMB ɗin, ita ma ya ci.
Kuma JAMB ɗin ita ma sai To don saboda a ƙara tantancewa, shi yasa jami'o'i suka fitar da wannan don haka dalilai biyu ne.
Amma da an shiga university kuma sai ka ga To Professor, wace ce hanya ta biyu ta shiga jami'a?
To hanya ta biyu ta shiga jami'a Ita ce yaro da ya gama sakandare bai biyo ta hanyar JAMB ba, sai ya tafi NCE. Duk da cewa a yanzu da NCE ɗin da diploma duk dai ta hanyar jarabawar JAMB ɗin Ake shiga su.
su ma ake shiga. Amma dai ba jami'a aka shiga ba.
Ba jami'a aka shiga ba. Kuma darajar da ake nema ta jarabawa, cin jarabawa da ake nema don shiga NCE ko don shiga diploma, darajar ba ta kai abin da ake nema a wato a cin JAMB.
Akwai yawan maki da ake cewa sai mutum ya ci.
Akwai yawan maki. Yanzu kamar jami'o'i, shekara da shekaru akan yanke cewa in yaro ya yi jarabawar JAMB, to sai ya samu aƙalla 180.
A cikin duka Makin duka 400 ne.
A cikin 400. Eh, sai ya samu aƙalla 180. Kuma wannan ma ya danganci wani irin fanni yake so ya karanta. Wanda suke so su je wato fannin likita, kamar dai mu a Jami'ar Bayero ta Kano, to sai ya samu ya ci jarabawarsa zuwa 220.
Idan likita ne.
Akalla kenan in likitanci yake so ya yi da dangogin likitanci. Haka kuma engineering sai ya samu wajen 210, wani zubin kuma ko a ce 200. Sauran fannoni kuma 180. Ka fahimta ko?
To amma idan NCE zai yi ko diploma?
To ba sai ya kai wannan 180 din ba. Su akwai yadda suke yi.
Ko a ce in ya ci 150 ko dai kasa da haka dai.
Eh, ƙasa dai da wannan din.
Da 180.
Eh, to amma kuma har wa yau su wato kwalejin horar da malamai, College of Education da polytechnics da suke yin diplomomi, har wa yau akwai hanyoyi da har yanzu ake shigar su, ba dole sai ta JAMB ɗin ba. Ka fahimta ko?
Su ɗin kansu.
Eh, sukan sai da fom su ɗauki yara kai tsaye, ko su ɗauke su abin da ake kira pre-NCE, wato sharar fage kafin NCE ɗin, ko prelim kafin a shiga diploma ɗin, wato pre-ND suke ce musu.
Haka ne. Pre-ND.
To amma in mutum, hanya ta biyu ta shiga jami'a shine wanda ya je ya yi NCE, Nigeria Certificate in Education, ko kuma ya je ya yi diploma, to shi zai zo jami'a ne, zai shigo jami'a ne ta hanyar cike wani fom na JAMB, amma ba jarabawa JAMB za ta yi masa ba.
Shi ba jarabawa zai yi ba.
E, amma JAMB ce take sai da fom ɗin. Ita hukumar JAMB.
Ita za ta sai da fom.
Ita take sai da fom ɗin, ana ce masa JAMB form direct entry.
Wato JAMB form ne na shiga jami'a, ba sai an yi jarabawa ba.
Shiga kai tsaye.
Ko NCE da sauransu.
Eh, shiga kai tsaye, amma mai NCE ko mai diploma ko mai IJMB su suke cike wannan fom ɗin.
su ne suke da Su shiga jami'a.
Eh, to yanzu misali karatun digiri ana a yawancin fannoni da ake yi a jami'o'i, yawancin fannoni shekara 4 ne. In yaro ya zo daga sakandare ya yi JAMB, shekara 4 zai yi. To amma wanda NCE ko e-diploma ko IJMB, domin shekara biyu biyu suke yi. IJMB wani zubin akan yi shekara ɗaya, ka fahimta? To sun yi wani samu wani horo na musamman sama da na sakandare.
Wanda ya sakandare baya da shi.
Wanda ya zo daga sakandare kai tsaye baya da shi. Don haka su in sun zo kai tsaye aji biyu suke shiga, ba aji ɗaya ba, don a yi gwari-gwari.
To dama shi aji ɗayan an tanadar da shi ne don
ga wanda ya zo daga sakandare. To su kuma a wannan karatun da suka yi na NCE ko diploma ko IJMB sun samu wani horon da ya ɗara na sakandare.
Don haka sai aka yafe musu.
Don haka in sun zo, in sun cike wancan JAMB form ɗin, to za su shiga jami'a ne kai tsaye. Shi yasa aka ce direct entry. Don haka shekara ta biyu za a ba su, maimakon su yi shekara 4 a karatu, to shekara 3 za su yi.
To farfesa.
To kuma wannan din, diploma ko IJMB ko NCE, yawancin mutane ba su gane ba. Shi kuma ba sai kana da credit 5 ba. Abin akallan abin da ake buƙata shine credit 3, amma dole akwai English a cikin ukun nan. Kuma sauran biyun dole ya zan kana da combination ɗinsu a diploma da kai ko a NCE ɗin da kai ko a IJMB ɗin da kai, wato ka yi su.
Da kai ko za ka yi.
Da kai dai.
Ba kana magana shiga NCE da diploma da credit uku ba?
A'a. Ka gama diploma, ka gama NCE, ka gama wato In za ka shiga jami'a da diploma, Ba sai da credit 5 ba.
In za ka shiga jami'a da diploma, ba sai da credit 5 ba?
Shi ce mutane da yawa ba su sani ba.
To.
Ka'ida ita ce credit 3 ne, amma dole akwai English.
Da kuma courses guda biyu.
Da kuma Courses guda biyu.
Na wanda kai diploma a ka.
Wanda za ka yi su a university.
Kuma ok, za ka yi a university.
Eh.
Ba wanda ka yi diploma ba.
Eh.
Eh, lalle mutane da yawa za wasu da yawa ba su
Ba su sani ba. Sai dai kuma in za ka yi fannin da ya shafi lissafi, to dole fa akwai lissafi.
Akwai mathematics.
Eh, dole.
Sai ka nemo ɗaya kenan.
Eh?
Sai ka nemo ƙarin ɗaya kenan.
Eh, sai ka nemo ƙarin ɗaya kenan, shine lissafi.
Kuma ba za a tambaye ka sauran ba haka gama
Eh, ba za a tambaye ka ba. Wajibi ne ya zan kana da English.
To. Amma farfesa, abin da nake so na tambaye ka
Wajibi ne ka zan kana da English. To kaji, waɗannan su ne hanyoyi biyu Na shiga jami'a haka.
na shiga jami'a. Ta kowace daga hanyoyin da muka ɗauka, a ce nan sai ka samu credit 5 ko kuma 3 in ka yi NCE ko diploma, za ka shiga ta direct ko IJMB, za ka shiga ta direct entry.
Ko IJMB.
Da sauran maki da za a sa a ci, sai wanda ya ci 180 a JAMB ko 220.
To ai su masu IJMB da diploma da NCE ɗin, su ma da in aka koma baya, su ma da ai da sauƙi.
Kafin abin ya rincaɓe.
Yanzu yanzu misali da wanda ya yi IJMB, su IJMB ana ƙirga darajar cin jarabawansu a matsayin point point ne.
To duk in ka haɗa su gaba ɗaya, Ko point ɗin gaba ɗaya guda.
Sai a ce ina jin ko in ka samu 555 ko tunda A 5 ce ko?
Haka ne.
Duk AAA ka samu, kaga 15 kenan ko?
Wato dai farfesa, saboda mu fahimci abin, akwai suna su bambanci. Waɗannan abubuwan duka jami'o'i ne suke yankewa su ce ga abin da muke so, ko kuma a'a, akwai wata hukuma da take wannan yankewar? Idan mun dawo daga hutu, insha Allahu za ka yi mana wannan bayanin. Masu kallon mu, a kasance tare da tashar Wisal Hausa domin ci gaban wannan hira.